Dr. Nasir Yusuf Gawuna kenan a ƙasa mai tsarki cikin sababbin hotunansa da suka fita a yammacin wannan rana ta Talata, wato 12 ga watan 12 kenan na shekarar 2023. Inda aka hangi Dr. Nasir Yusuf Gawuna da kotuna guda biyu da tribunal da kuma kotun ɗaukaka ƙara suka ayyana a matsayin gwamnan jihar Kano a ƙasa mai tsarki, wato Saudiya kenan, yana gudanar da addu'a. Kamar yadda idan ku yake gane muku, Gawuna kenan tare da abokan tafiyarsa a ƙasa mai tsarki wanda suke ci gaba da gudanar da addu'a a daidai wannan lokaci. Wanda rahotanni suka tabbatar da shafe kwanaki da tafiyarsa zuwa ƙasa mai tsarki, wanda kuma har halin yanzu yake a can. Yana mai ci gaba da gudanar da addu'a da kuma gudanar da bautar Ubangiji kamar yadda shafin Gandujiya Online ya wallafa tare da ƙara jaddada addu'a. Nasiru Yusuf Gawuna kenan wanda a halin yanzu suke a kotu tsakanin jam'iyyarsa ta APC da ta tsaye da shi a matsayin takarar gwamnan jihar Kano da kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Wanda a hannu guda shi ma gwamnan jihar Kano aka hango shi da yammacin wannan rana ta Talata a babban birnin tarayyan Abuja tare da wasu daga cikin mambobin jam'iyyar NNPP a birnin tarayyan Abuja. Da kamar yadda kuke gani aka hange shi cikin wannan faifan bidiyo da Kwankwasawa suka wallafa a shafukansu. Suna ci gaba da murna a junansu tare da gaisawa cikin raha da farin ciki kamar yadda kuke gani. Da shi ma gwamnan jihar Kano rahotanni suka tabbatar da cewa ya dan samu kwanaki a babban birnin tarayyan Abuja tun bayan da ya je, kuma har kawo yanzu bai koma Kano ba. Duka wannan suna zuwa a daidai lokacin da ake ci gaba da dakon sanya lokaci da kuma yanke hukunci na Supreme Court, wato kotun kola a Najeriya, kan zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano. Tun bayan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke a watan da ya gabata, a ranar 17 ga watan da ya gabata na Nuwamba, wanda kotun ɗaukaka ƙaran ta tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin zababben gwamnan jihar Kano, wanda hakan ya kuma tayar da ƙura da samar da cece-kuce a tsakanin al'umma. Kuma hakan ya sanya gwamnan jihar Kano ya garzaya zuwa gaban Supreme Court, wato kotun koli a Najeriya kenan, inda ya ɗaukaka ƙara a gaban wannan kotu. Yanzu kuma haka ake dakonta ta sanya ranar yanke hukunci da kuma yanke wannan hukunci na shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano. Sai dai koyaya kuka kalli halin da ake ciki zuwa yanzu, kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mitata.